Wallahi wata rana, ranar Litinin da safe, kawai sai labari ya yaɗu a garin Madina cewa Annabi ya bar duniya, ya rasu. Sahabbai suka ce, "Me aka ce Annabi ya rasu?" Da yawan su wallahi ba su yadda ba. Daga cikin su waɗanda suka fi imani, suka fi kusanci da Annabi, suka rude. Umar ibn Khattab yana daga cikin wanda ya ce bai yadda Annabi ya mutu ba, kar wanda ya sake ci Annabi ya mutu. Yana shekara 63, ana cikin ƙaunarsa, ana cikin ganiyarsa, ana yi da shi, duniya tana yi da shi, ana samun futuhatul islamiyya, buɗi, suna ƙaunarsa, ana ta samun kaza. Yau a ce Annabi ya bar duniya? La, la wallah. Duk wanda ya ce Annabi ya mutu, ya yi wuf ya hau mumbarin Annabi sallallahu alaihi sahabbai suna cike kamar yadda kuke zaune a nan, duk kun zauna kun yi shiru. Ba lokacin sallah ba, amma an cika masallaci. Me aka zo yi? Ana kuka, ana jimami. Wanda ya yadda yana ta kuka, wanda bai yadda ba yana ta tunani ya aka. Ana suke cewa Madina ta yi duhu gaba ɗaya. Umar ya hau mumbari ya ce, wallahi duk wanda ya ce Annabi ya rasu, wallahi sai na sare wuyansa, sa'adribu unuqahu. Bai tafi ba, bai rasu ba. Gaba ka ghaibati Musa, ya tafi ne ya ɓuya kamar yadda Annabi Musa ya tafi kwana 40, zai je dawo. Ba ku karanta ba? Wa wa'adna Musa 30 laylatan wa atamamnaha bi ashrin fatamma miqatu rabbi 40 layla. Ba ya je ya dawo kwana 40 baya nan ba? To shi ma Muhammadu zai dawo. Malam, ba wanda iya mai musu, amma Annabi yana kwance, Allah ya riga ya ɗauransa. Sayyidina Abubakar shi ya zo fidda mutane daga cikin wannan damuwa, ya tarar da mutane, dan baya nan lokacin da aka yi rasuwa, yana wani gidan shi. Ya tarar da masallaci a ciki, ya wuce ya shiga ɗakin Annabi, ɗakin Nana Aisha, ya tarar da Annabi a lulluɓe, ya buɗe fuskar sai ya tabbatar ya rasu, ya sa bakinsa ya sumbance shi tsakanin goshinsa da hancinsa a nan, ya ce, "Tibta hayyan wa maitan ya Rasulallah." Ka ji daɗi, ƙanshi kake yi, kana raye kana mace a manzon Allah. Allah bai zai haɗa maka mutuwa biyu ba, mutuwa ɗaya ce ka riga ka yi ta. Alƙawarin da Allah ya na mutuwa, innaka mayyitun wa innahum mayyitun, wallahi yau ka yi ta. Ya lulluɓe shi, bai yi wa kowa magana ba, ya shiga masallaci don ya tseratar da musulmi daga cikin rudin da ake ciki a lokacin. Daga nesa ya ce, "Ya Umar." Ya kalli Umar yana kan mumbar, ya ce, "Ijlis, zauna." A wata riwaya aka ce Umar ya ɗau zafi, kawai magana yake ta yi da takwabi a hannun shi. Sai na Abubakar kawai kama magana. A wata riwaya aka ce duk sai aka waiwayo kan sai na Abubakar. A wata riwaya sai Umar ya shiru, sai Abubakar ya kama magana: "Ayyuhan nas, ya ku mutane, man kana ya abudu Allah fa inna Allah hayyun la yamut, wa man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat." Wanda yake Allah yake bautawa, muna shaida muku Allah baya mutuwa. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Amma wanda yake bautawa Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, muna shaida masa yau fa inna Muhammadan qad mat. Muhammadu kan ya rasu. Kawai sai karanta musu ayar: ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul, afa in mata aw qutila inqalabtum ala aqabikum, wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allah shay'a wa sayajzi Allahu ash-shakirin. Sayyidina Umar ya ce, wallahi ayan nan sai na ji kamar yau aka saukar da ita, sai jikinsa ya sanyi. Shikenan. To yanzu wannan zancen ƙarshe fa, Annabi shine number one ɗin duniya gaba ɗaya a wajen Allah. Yau ya rasu, ya bar duniya, an ɗauke shi daga wannan gida nasa, an tona rami an binne shi, yana cikin ƙasa. Kai sai ka tabbata, kai kana jin zaka dawama? Duk wanda ya ruɗu da lafiyarsa ko damar da ya samu a duniya, ya ɓata lokaci matuƙar bai ba Allah ba. Da haka da'awar mu shine kullum mutane su kama Allah kawai.